أصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa Allah godiya wadda ba ta iyaka, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba mu daman halartar wannan gari mai albarka, garin Kidda, a ƙaramar hukumar Akko Local Government a jihar Gombe a Najeriya, a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan. Ina so ne amfani da wannan dama a wannan lokaci gajere na wato azumi da wannan ziyara da muka kawo muku mutane wannan gari. Ina son faɗakar da mu wani hadisi guda ɗaya wanda a kansa ne zan yi sharhi da bayani don mu ɗauki darussan da za mu ɗauka, mu gyara na gyarawa, mu kyautata na kyautatawa, mu inganta wanda za mu inganta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zauna a Makka, ya yi wa'azi zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah, a bauta wa Allah shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Ya yi shekara kusan 13 yana ta yi, yana fama da kafirai, suka yi ta wahal da shi. Allah ya tsare masa kimarsa da mutuncinsa da darajarsa har ya gama, ya yi hijira ya koma garin Madina. Nan ma sai da shekara 10 yana ta bugawa, ana ta da'awa, ana ta karantarwa. An haɗa 13 a Makka, 10 a Madina, ya zama 23. To shi kuma dama an turo shi yana annabi yana da shekara 40 daidai. Kun ga ga 23 ga 40 shine zai ba da 63. To a 63 nan Allah ya ɗauki ransa ya bar duniya. Cikin abin da ya wahala shi ya ta fama musamman a Madina, wato akwai matsala ta munafurci. Munafukai su suka wahal da shi sosai. A Makka ba munafukai, amma a Madina lokacin musulunci ya samu ƙarfi, to kuma ya yi ta fama da waɗannan munafukai. Annabi ya yi bayani a cikin hadisi guda ɗaya, ya yi bayanin sifar waɗannan mutane munafukai da suka wahal da shi. Ya ce ayatul munafiqi thalathun, idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina khan. A wata riwayar annabi ya ce duk wanda yake da wata ɗabi'a cikin waɗannan ɗabi'u, kana munafiqan khalisan, ya zama tacacce, wato munafiki tacacce. To waɗannan ɗabi'u na munafurci da annabi ya sha fama da mutane a Madina da ya ba da sifofinsu, su ne nake so in ɗan haskaka mana don mu gyara mu'amalar mu yau da gobe.
Ya sifanta munafukai da ƙarya. Jama'a, ƙarya mummunan ɗabi'a ce. Ƙarya wani abu ne wanda yake yana zubar da kimar mutum a wajen Allah, yana rage darajar mutum a idon mutane. Mai ƙarya a cikin mu'amalarsa gudunsa ake yi. Mai ƙarya yana da wahalan sha'ani. Shi dai ba za a yi maganar sirri da shi ba, kuma ba za a yi maganar sulhu da shi ba, kuma ba za a ƙulla alheri da shi ba, kuma bai zai zo ya ba da labari a samu kwanciyar hankali da nutsuwa akan abin da ya faɗa ba. Hasla ce razila, ɗabi'a ce mara kyau. Shi sa Allah ce innal munafiquna humul kadhibun. Lalle su munafikai to su ne kuwa haƙiƙanin maƙaryata. Ma'ana duk inda ka ga munafiki to akwai shi da ƙarya. Abinda ake gudu, maƙaryaci ya juya ya zama munafiki. To wannan ƙarya kuma yau sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi ya ce la yazalu rajulu yakdhibu wa yata'ahadu al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mutum bai zai gushe ba yana yin ƙarya, ya saba da mu'amala da ƙarya, magana da ƙarya, sai har Allah ya rubuta shi a littafi. Allah zai ce ku rubuta wani maƙaryaci ne. Aka ce kuma ala la'anatullahi alal kadhibina, tsinuwan Allah ta tabbata ga masu yin ƙarya. Ƙarya ba ta da daɗi. Duk wanda ya zo yi ma magana daga baya ka gane ba daidai gaya ma ba, to sai ka ga kimarsa ta zube a idanka. Sai ka ga kayan da Allah wani rabu da shi. Nan ya zo ya gaya mana magana, shi ba mutum ba ne cikakke. Wai har cewa ke wanda baya yin magana ɗaya ba mutum ne cikakke ba. Kaka ƙato da kai kaya guda da manya-manyan ƙafafuwa da idanuwa da hannu da yatsunka guda 20 na hannu da na ƙafa da idanuwanka walla-walla kana gani, amma sai a ce kai ba cikakken mutum ba ne. Saboda me? Kana yin ƙarya a cikin maganganunka. An tambayi Abu Sufyan, wani sarki kafiri, yana tambayansa sifan annabi. A cikin tambayan da ya masa ya ce yana yin ƙarya? Kun taɓa kama shi da ƙarya? Abu Sufyan ya ce ina, bai taɓa yin ƙarya ba, ba mu taɓa kama annabi da ƙarya ba. To wannan shi ake so mai koyi. Usman Ibn Affan yake cewa na rantse da Allah, wallahi ban taɓa yin ƙarya ba a rayuwata, ko a lokacin jahiliya ballantana lokacin musulunci. Idan an tambaye ka a duniya waye bai taɓa yin ƙarya ba, kai tsaye ka ɗaga hannu ka ce sahabin annabi Usman bin Affan ya yi rantsuwa ce shi ƙarya bai santa ba, bai taɓa yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah gyara halinmu, Allah gyara mana ɗabi'unmu. Wannan yasa muke cikin wani yanayi marar daɗi. Rayuwa ta yi ƙunci, hankalinmu ya ƙi kwanciya, mun kasa samun natsuwa saboda ba mu riƙe gaskiya ba daga samanmu har ƙasa. Yanzu shugabanka, jagoranka, Wanda aka yadda ya riƙe maka hakkinka, hakkinka fa, hakkinka, ba zai baka ba, zai zo maka ƙarya. Ba zai gaya maka gaskiya ba. Muna tafiya muka ga wasu hanyoyi, muke hira, muke magana, ce wannan ya aka yi haka? Sai wani yake ce, ai malam, alƙawuran da aka yi ta yi akan hanyar nan da za a yi ta, wato ba za su irgu ba. Wannan ya zo zuga ƙaryarsa ya tafi ya karɓe ƙuri'arsa, wannan ma ya zo shi shirga uban ƙaryarsa ya zo ya karɓe ƙuri'arsa. To mu'amalolinmu ma a junanmu ma ba mu yi gaskiya ba. Kana zaune da mutum, kai ka yadda da shi, amma shi bai yadda da kai ba. Kai ka yadda za ka kyautata masa, amma shi bai yadda zai kyautata maka ba. Nema yake samu dama ya cuce ka. Duk wanda ya rungumi ƙarya a cikin mu'amalolinsa, to rayuwarsa ba ta yin kyau. Halinsa zai zama abin ƙi ne a cikin al'umma. Allah gyara mana halinmu. Kuma na gaya muku, ƙarya sifa ce ta munafukai. Idan haddatha kadhab. Abu na biyu, saba alƙawari. Waɗannan abin da nake faɗa, an kun lura suna cikin mu tsundum, muna cikin su tsundum. Saba alƙawari. Mutum ya yi alƙawari cewa zai yi kaza, amma wallahi bai zai cika ba. Dama kuma in dai mutum zai yi ƙarya, to zai saba alƙawari. In ko zai saba alƙawari, to zai yi ƙarya. Daman saba alƙawarin ma ƙarya ne ai. Ya faɗi maganar da ƙarya yake, ba zai yi ta ba. Kuma Allah ya ce sai ya tambayi duk alƙawarin da aka yi. Allah ya ce wallahi sai ya tambaya aka yi. Innal ahda kana mas'ula. Lalle alƙawari abin tambaya ne. Da haka mutane, ku kiyayi bakinku da yin alƙawari ba kwa cikawa. A bakin wutar jahannama ake tambayan alƙawarin da baka cika ba. Ka ba da amsa ka wuce, in baka ba da amsa ba ka tsaya kana i'ina, mala'iku su tura ka wuta. Amma yanzu kai in tambaye ka, sau nawa ake maka alƙawari ba a cika maka? Yanzu idan aka ce da kai ka faɗi alƙawuran da aka yi maka ba a cika ma ba, daga nan har magariba har isha'i ba za ka gama lissafawa ba. An yi ta yaudara ka, an yi ta maka ƙarya a rayuwa. A faɗa ba a cika ba, a faɗa ba a cika ba, a faɗa ba a cika ba. Shi sa na ce muku wannan yana cikin dalili da sababi da ya sa muke wahala. Saba alƙawari. Babban alƙawari da bawa ya yi shine bawa ya yi alƙawari a matsayinsa na musulmi zai bi Allah, zai masa bauta. Akwai wani alƙawari tsakaninka da Allah. Me wani alƙawari? Shine za ka yi wa Allah bauta. To ka cika? Mutum nawa ne suke yin sallah cikakkiya, kyakkyawa, a kan lokaci kuma daidai, ba tare da sun tauye ta ba? Azumi, a yanzu haka ɗin akwai musulmin da ba su azumi, kuma ba da wani uzuri. Me dalili? Kawai shi ba zai yi ba.
Wani ya ce min ya je wata ƙasa ta Larabawa. Kun ga dai Larabawa dai su ake tsammanin addini a wajen su ko? Ya ce wallahi sai ta ga mutane da Ramadan suna cin abinci. Sai ya tambaye wani Balarabe, ya ce kai, wai ku nan garin ba ku azumi ne? Ya ce ayan ana aiki, in mutum yana zuwa aikin gwamnati ai baya azumi. Ya ce shugul, aiki ya yi yawa, ya za ka haɗa aikin ofis da azumi? In ka ga mun yi azumi to Asabar ne ko Lahadi. Wannan fa su ne suke jin yaren Ƙur'anin gaba ɗaya. Wani kuma an ce zaɓa yake, duk Juma'a yake yin azuminsa. Dai ranar Juma'a ne zai azumi, ranar da ba ta Juma'a ba ba zai ba. Kamar sallah ne ai, wallahi malam, da yawa akwai wanda ba sa sallah, kuma kala-kala ne mutanen. Akwai wanda shi sallah ta idi kawai yake yi, ka gan shi a masallaci sallar idi ne. Nan kam zai wanka ya saka rigarsa ya je liman yana addu'a yana amin amin amin, amma yan dawo baya sallah. Akwai wanda Juma'a kawai yake yi, shi Juma'a ya zaɓa. Akwai wanda sai a weekend yake yin sallah, yana gida a zaune. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka wannan saba alkawari ne na Allah da bayi suka yi tsakaninsu da Ubangiji. Tun kana cikin tsatsonka Allah ya alkawari da kai ta za ka bauta Allah. Ta ka yan uwa a daina ɗauka alkawari ba a cikawa. Mai sana'a ne, mai aikin hannu ne, ɗan siyasa ne kai, jami'in gwamnati ne, shugaba ne kai, malamin addini ne, a'a mai zaman gari ne, a'a manomi ne, makiyayi ne, dukkan wata sana'arka da ka sani ka daina yin alkawari baka cika, don wallahi rashin cika alkawari bala'i yake zama wa mutum ran tashi alkiyama. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. A yawaita istighfari, a rinka tuba, shine yake kankare zunubi. Abu na ƙarshe, wa idza tumina khana. Alamar sifar wannan mutumin ƙazami da muke magana kansa, shi munafiki kenan. Idan an ba shi amana sai ya ci amanar. Amanar ajiya ne, amanar kuɗi ne, amanar iyali ne, amanar 'ya'ya ne, amanar dukiya ne, amanar magana ne. Duk abin da ka bashi na amana sai ya tozarta amanar. Dama annabi ya ce idza duyyi'atil amana fantaziri sa'a. Matukar kaga an tozartar da amana, kaga ba a riƙe amana, al'umma ba ta riƙe amana, to ka saurari kiyama ta kusa tashi kawai, kowa ya haɗa kayan shi. Yanzu in zan tambaye ku mutanen Kidda, a iya sanin ku da Allah, amana ba ta shan wahala a hannun mutane yau? Waye aminin da ka yadda za ka miƙa masa ka ce ajiye min ya ajiye? Waye aminin da ka yadda za ka ce riƙe min ya yadda ya riƙe maka? Idza duyyi'atil amana fantaziri sa'a. Idan an tozartar da amana to ku saurari kiyama ta kusa tashi. Annabi ya ce a cikin hadisi, in tafiya ta yi tafiya, in duniya ta zo ƙarshe, Za a zo gari guda a nemi waye mai amana a rasa. Gari duka. Sai a ce to akwai wani mutum can a unguwar gabar ko a unguwar yamma, shi ne ake da garantin in an ba shi kuɗi to za a zo a same su, in an ba shi magana za a zo a same ta, in mu'amala ta shiga baya cin amana. Amma fa shi kadai ne a garin, shi ma mai ba da labarin ya yadda baya riƙe amanar. Wallahi tallahi an kusa a zo wannan lokacin. Ka kasa gane waye ka yadda da shi a matsayin amini wanda ba zai ci amana ka ba. Waye? In shugaba ne ya zo yana neman ƙuri'arka ka zaɓe shi, babu ƙarya da ba zai maka ba. Iya yanda ya rena ka, iya ƙarya da zai maka, kuma iya ƙauyancinka, iya kifar da kai da zai yi. Yanzu ba Allah ake jin tsoro ba, wayewanka ake jin tsoro. Ka zo ka zaɓe shi ka dangwala masa ƙuri'a, kaga ai ka bashi amana. Ai duk wanda ya je dangwala wani ƙuri'a ai ya bashi amana ne ai. Amma sai ya cinye ta, ya barka da yunwa, ya barka da talauci, ya barka da tsoro, ya barka cikin matsi. Abin da ya zama wajibi naka ya yi maka ba zai yi ba, kuma an ɗauki amana ka an danƙa masa. To ballantana abokin zama na yau da gobe wanda ake tare da shi. Mutum za ku zo ku zauna da shi ku yi labari ku tattauna, kana gama ka ce da Allah wannan magana fa amana ne, kar in ji ta a wani wuri. Sai ce a haba da Allah wane, ai ba matsala, haba da Allah baka yadda da ni ba ne. Kun gama, yana zuwa wajen mai dafa shayi, in ya zauna aka fasa masa kwai ɗaya da indomi, aka yanka mai biredi, yana kurɓan shayin nan, duk abin da ka gaya mai sai ya gaya mai shayin nan. Daman an ce duk wanda yake neman labari na gari da labarin me yake faruwa a gari, me yake faruwa a kaza, labarin wasu, to je ka teburin mai shayi, a nan ake samun labarai masu tarin yawa. Saboda kowa idan ya zo yana ɗiban shayin nan, to in ba sa'a ba zai duk inda ya kari biredi ɗaya ya watsa mai ruwan shayi, to sai ya saki wata magana wacce aka ce kar ya faɗe ta. Allah ya sauke. Wannan ta sa yanzu wasu mutane kowa ya riƙe zancensa a cikin cikinsa kawai. Da an zo ana magana suka ce eh a ƙwarai kuwa, eh haka ne ƙwarai, haka abin yake, ai eh ka ji ana ta ƙwarai ƙwarai. Ba zai yadda ya magana ba saboda me? Ya san ba amana. In kai kuskure ka faɗi wata magana, wallahi tallahi ta sirri ne, amma wallahi za ka ji ta a nan bayan gidanka. To malam, yau matarka ma fa ba ta da amana a kanka. Matarka da kake tare da ita, wallahi malam wasu ba su da amana. Maha'inta ne, mayaudara, maciya amana ne. Ta ci amana ka akan dukiyarka, ta ci amana akan magana za ka gaya mata, ta ci amana ka akan zaman aure. Ai zaman amana suke yi, kar ta je yawo, amma in ta fita wallahi sai ta je gidajen da baka ce ta je ba. Ya za ka yi? Annabi ya ce dai idza duyi'atil amana fantaziri sa'a. Idan an tozatar da amana to a jira tashin alkiyama. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wannan amana da muke magana, Allah ya bijirar da ita gaba ɗayanta ga sammai, wannan samman da kuke gani, wal ard da ƙasai guda bakwai, wal jibal da duk duwatsun da suke bayan ƙasa a duniya. Fa abaina an yahmilnaha, suka ƙi su karɓi amana, suka ce gaskiya ba za su iya ba. Sama ta ce ba za ta iya ɗaukan amana ba, Ƙasa ma duka ta ce ba za ta iya ɗaukan amana ba. Duwatsu ma suka ce ba za su iya ɗaukan amana ba. Da aka zo kan ɗan adam bil adam sai ce a bani ni na ɗauke ta. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Yawan zaluncin kansa ne da zaluntar mutane ga kuma jahilci. Annabi Adam ya tambaya a lokacin da aka ce ga amanar, sai ce me ake nufi da amana? Sai mala'iku suka ce da shi idan ka aikata mai kyau juzita, wa in asa'ta uqibta, idan kuma ka munanta to za a yi ma uquba. Annabi Adam ya ce wannan shine amana? Aka ce eh. Ya ce to a bani ita, na ɗauka. Yau gashi amana ta zama ta gagare mu, ba ma iya riƙe ta. Kuma dama Allah ce innahu kana zaluman jahula. Waye yau zaka ɗauki kaya ka bashi ka ce gashi ya riƙe maka amana ne ya riƙe? Waye zai zo a sana'arsa ka bashi amana ya riƙe maka? Sai kaɗan daga cikinsu. Ka yarda da mutum, amma wallahi malam sai ka ga ya ci amanarka. Sai ka ji ana yanzu wane ni za ka ci amanata. Akwai mutumin da yanzu haka na san shi, ina tuna shi a ƙwaƙwalwata, babban mutum ne, saboda cin amanar da aka yi masa ya mutu. Dalilin cin amanar da aka yi mai, ya zuba kuɗi a shagunansa, miliyoyin kuɗi, ya ɗauki danginsa na kusa da shi ya sa su su kula mai da shagunansa, ya tafi umra. Sati 2 ya yi kawai, da ya zo ya tarar da shagunan nan nasa yadda ka san gobara aka yi aka kwashe kayan nan, komai babu, an sai da kaya ko an karya kaya. Ya ce ina kuɗi? Aka ce Alhaji ba kuɗi, ba kuɗi. Ya tsaya ya yi tunani, ba kuɗi kamar yaya? Bashi aka bayar? A'a. Fashi aka yi? A'a. Gobara ne? A'a. Gwamnati ce ta ƙwace? A'a. To ya aka yi? Ce wallahi dai ba kuɗi Alhaji. Amsar ita ce ba kuɗi Alhaji, ba kuɗi. Ka ɗauki dukiya ka ba mutum ya ci amanarka. Yace ya je kotu, yace wasa da hankali, an fi shekara ko kwabo bai fito ba. Dama yanzu a ƙasar nan duk wanda yake bin bashi ko wani ya ci kuɗinsa wai ya tafi kotu, to sunansa kawai ɓata lokaci, sai dai abin da Allah ya yi. In ya ci sa'ar alƙali shikenan, amma in ba haka ba wallahi sai ka kwamace kuɗin mota kaɗai ya ishe ka da ɓata maka lokaci. In kai wasa ma wallahi wanda ya ci kuɗin sai ya fi ka gata. An faɗa wani a wata jiha yana magana, ana magana ɓarayi da yara masu ɗauke-ɗauke da yawa. Da aka zo ana magana sai ya ce wa mutumin da ya kawo ƙarar, sai ya ce kai mu waɗannan yaran ɓarayi masu shaye-shayen sun fi mana alheri a kan ku. Wallahi kai faɗa. Ku mai kuke ba mu? Su an kama su za su ɗan kawo mana. Mu fa sun fi mana alheri. In ba a yin laifin mu me za mu ci? Ko kawai sai dai kowa ya zama mutumin kirki? Ka duba irin wannan ƙasar, ka duba irin wannan al'amari. Mutumin nan da ya zo aka duba, aka yi lissafi, aka abin nan, daga nan ya kamu da ciwon zuciya, sai ƙasar waje. Ya je ya dawo dai aka tattaɓa shi, aka cinye 'yan kuɗin, bai warke ba saboda damuwa ce ai. Kwatsam wata ran kawai sai aka ce ya mutu. Wannan kwabban nasa, wannan ƙarfin nasa da aka ƙarfe masa, yana ci yana gani, ba wanda zai ɓata masa, baƙin cikin ya kashe shi. To yana daga cikin cin amana ka ɗauki mutum ya tozarta ka. Ga ha'inci, ha'inci, rashin gaskiya.
Ka je ka siyo yadinka mai tsada mai kyau ka ba wa tela, nema yake ya matse maka, ya matse maka ɗinkin, ya rage wani abu don ya je wa ɗan ƙaramin yaronsa, jaririnsa ɗinki. Teloli a yi haƙuri. Haka ne, akwai telan da wallahi baya sayan yadi wa 'ya'yansa, a jikin naku zai yanka. In ka kai masa duk yanda ka ce a maka wadatacciyar riga, sai ya matse ta, ya dan samu kwata yadi, rabin yadi ya jefar. Wancan ma in ya zo ya ɗauka, sai ga 'ya'yan suna sa shaddodi masu mugun tsada, amma wallahi na mutane ne ya ɗauke. Shi yasa yawancin teloli ba sa dawo da sauran kyalle, sauran yadi. Za ka kai yadi 10 ne, a zo a maka ɗinki a ce wai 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 shikenan shi ka cinye. Wani wallahi malam da babbar rigar da wandon da komai yadi 8 yake ci, amma kawai ya miƙa yadi 10, an canye masa yadi 2. Za ka biya ranar tashin kiyama. Ga dogon taku da doguwar lamba da ake sawa. Idan ya zo saka zaren keken, mai ya sa shi cak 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 cak, kusa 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 kusa, dan ɗinkin ya ƙarfi. Ka san ya yake yi? Sai sa shi dogo, cak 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 cak. Ba zai ci da rerewa ba, kuma nan da an gama. Da kana kawo kaya kana sa su, da kayi wani kyakkyawan zama, kana zama sai ka ji ɓar, duwawunka ya fasa wandon gaba ɗaya, saboda daman ba ɗinkin kirki aka yi ba, an ci kuɗinka ne kawai, kuma ka biya yanda mai biyan ɗinki mai kyau yake biya, haka ka biya. Shi ma za ku yi bayani ranar tashin alƙiyama, kuma shi ma cin amana ne, tunda ya yarda da kai ne ya kawo mashi yadin, ya kawo maka yadin shi, ka cinye mai yadi kuma ka mai mummunan ɗinki. Kwanan da wani yake ya bugo min waya, ya ji wani wa'azi na yake gaya mu, ya ce malam, ai baka ma san halin mutane ba ake. Na ce to. Ya ce malam, ni ne na bayar da aiki wa kafinta mai buga kwano. Na ce wannan rufin bandir nawa zai ci na kwano? Sai ya ce Alhaji bandir 10 zai ci. Ya ce ni ma kuma ina da basirar aiki, na san adadin kwanuka, zan iya irga wannan kwanukan yanzu, na san bandir nawa ne. Yanzu duk wanda ya san bandir ɗin kwano ya sani. Yanzu kwanan nan na ƙofar gidan nan zan iya irga shi tas, kuma in ce ma bandir kaza zai ci. Wani yana da basira ya sani. Da haka a lissafi da aka yi da shi yayi ya sani, duk buge-bugen da za a yi wannan gidan ɗakunan ba za su fi bandir 7 zuwa 7.5 ba, har da wanda za a yi yanka. Amma kafinta na ya dage ya ce bandir 10 ne. Ya ce a daɗa irgawa dai da Allah a yi dalla-dalla. Ya ce ai Alhaji an gama maka bayani, bandir 10 ne. To kaga wata hanyar yaudara ko kaga cin amana, saboda za ka ba shi kuɗi ya je ya siyo, amma fa bandir 10 ne. Sai ce sai na yi dabara, sai na je sai na siyo masa bandir 10 ɗin har ma da rabi na ƙara. Na ce ko da za a samu matsala. Ya fi san 7 zai ya siyo. Ya ce na ga yanda za a yi a buga bandir 10 a nan. Ka san malam sai da ya buga bandir 10 nan tas ya buge ta. Yaya aka yi sai da ya san yadda ya tura Alhaji ne ya aike shi wani abu. Ya ce Alhaji muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza. Da Alhaji ya tafi. Kuma ya sa ido a wurin, ba za a iya ɗaukan kayan a tafi da shi ba. Ka san me yayi? Wallahi ya zo shimfiɗa kwanan sai shimfiɗa guda uku. Guda uku sai danna musu kusa gau ta bugawa gau. Wasu yaransa su yasa ya ce ku rinka buga uku uku bibbi za ku rinka bugawa. Suka ce ogaya haka? Ya ce ai mai gidan ne yake so don ya yi kwari. Da ya je ya dawo ya ce ina sauran, ya ce an gama, ya ce an gama. Ya ce sun tafi, ya ce ba na gaya maka ba mu expert ne fa. Ya ce to na gode. Ya tsaya ya yi tagumi domin bai gane ba, shi bai gane ba, shi mai gidan bai gane ba.
Kuma gashi ya duba ya tabbatar kuma ba a tafi da kwanan nan ba, kuma 10 nan ya tafi. Kuma ga sunan anan ba 10 ba ne, to an buga 10. Yanzu kai anan za ka iya gane an jera guda uku ko biyu? Wallahi ba za ka gane ba. Za ka zo ka sa ido ne ka ce sai ka irga? Ba za ka yi ba. Wato wannan misali ne na ha'incin mutane nake gaya muku. Me ya faru ya aka yi gane? Wata rana ɗaya daga cikin yaran shi mai gidan mai aikin kenan sai suka yi faɗa, sai suka rabu. Ya shiga cikin talauci da matsin rayuwa. Sai ya zo gurin wannan alhaji ya ce da Allah yana so ya taimaka masa, da Allah ya agaza masa. Ya aka yi? Wallahi kai dai Allah sauƙi. Ya ce alhaji kai yana da haƙuri. Ya ce me ya faru? Ya ce a ba kai ka san cutar da aka maka a aikin gidan nan kuwa? Ya ce a wani cuta? Ya ce ta ai ogan mu bai da mutunci ai. Ya ce me ya faru? Ya ce na shekara kaza lokacin da aka buga wannan kwanukan ba kun ta jayayya ka ce 7 ya ce 10 ba, har ma ka 10 da rabi ba, ya ce ya buge su. Ce eh wallahi. Ya ce ai yanzu nan in ka so ka kira kafinta ko ni in hawa sai na ɓaɓɓaro ma guda uku ya ta jera maka wallahi. A can farko farkon sai ya jera mai ɗaya ɗaya can saman, ka san ba rufin kwano kowanne ne zaka gan shi ba. A can saman sai loda uku huɗu uku huɗu uku huɗu da wato da shi yayi asara dan overhead din abin da ya ƙara bandar ukun, to gwanda duk su yi asara, shi ya rasa mai gidan ma ya rasa. In ya so kaga ya sha sanyi ai ko in ranar zafin rana ya yawa kaga bai zai ratsa shi ba kenan. Ya ce don Allah, ya ce ƙwarai ku alhaji yanzu haka in ka je za a bare maka. Haka duba kuma aka tarar da su a haka. Ba mu da kirki, halin mu bai da kyau. Shi yasa kuka ga Allah ya jarabe mu da shugabannin da ba sa tausayin mu. Shi yasa wani lokacin mutum ya zauna gindin bishiya yana zagin shugaba, ya tsine masa albarka, ya la'ance shi, mu muna cikin wahala. Shi ma in ya samu dama bai da kirki, ba shi da kirki. Da haka ku kyautata mu'amala ku. Wani zuwa ya roƙi Allah annabi a sai masa mota ta haya, aka sai mai mota ta haya, yana yi yana ba da balance. Wata ran da ya tashi yanka tsiyar kawai sai zo gurin mai gidan yana kuka. Alhaji me ya faru? Ya ce wallahi jami'an tsaro sun kama motar nan, kuma sun ce ba za su ba da motar nan ba sai an kawo original takardu, kuma a wani gari ne mai nisa. Yanzu kai ya za ka yi? Ba dole ka bashi ba, ba direban ka ba ne? To ashe malam ranka daɗe mota kam tana kasuwa an kasa ta. Wallahi an kasa ta a kasuwa ne, an yi ta yi, an sallama, an ce ina original takardu. Da haka yana so ya sayar da motar mai gidansa, sai zo ya ce kama ta aka yi, an yi laifi ne, kuma an ce sai an ga original takarda. Kai za ka taɓa tunanin wani abu? Aka ɗauki original takardu aka bashi, ya je miƙa su, ya karɓi miliyoyinsa. Yana zuwa ya dawo sai zo gurin alhaji yana kuka, ya ce an samu matsala, ai ya biyo hanyar Lagos wuri kaza, barayi sun biyo su da gudu, ya gudu ya bar mota, barayi sun ƙwace mota gaba ɗaya, da haka mota ta bata. Alhaji ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah mayar mana alkhairi. Ita shi ya tafi, ashe kuɗin mota yana hannunsa. Ka san me? Sai ya je ya taya wata mota tsohuwa da bata kai wannan ba, isiya a matsayin tasa shi, sauran kuɗi kuma ya ja jari. Da haka fa ake rayuwa, da wannan cin amana. Bafulatana ta ɗauko nono, ta tatsi nono a ƙauye, original nono a jikin saniya, za ta kai gari, sai ta je ta samu bishiyar kuka, irin irin 'ya'yan kukan nan, a karkaɗo farin nan, sai a zuba mai ruwa a kaɗa shi, sai ya yi fari ya yi kauri, an kaɗa shi. Nonon kwanon 11 sai a mai da shi kwanon 12, sai a zuba, sai a gauraya a gauraya, sai a ɗauko man shanu sai a sa a sama, sai a kai maka.
Abinda da za ta sai da shi 1000, yanzu sai ta sai da shi 2500. Sai ka je ka sha nono, ka ji kana ta gyatsa ƙaƙ, an ji mata ƙaƙ, an ji mata ƙaƙ, ka ce ka yau na sha wata fura mai maiko, ashe garin kuka ne a cikinka. Daga nan ba sa kai ba, wallahi asibiti za ka tafi. Ta cuce ka, cin amana, ka yarda da ita, ka bata kuɗi. Da wanda suke sai da fura su sai da tuwon gero a matsayin fura. A mulmule tuwon gero a sa masa gari, ka saya a zo a kwaba mashi. Da za ka nemo miyar kukanka lafiya kalau, za ka cinye wannan furar da wannan miyar. A ce ba fura ba ne, tuwo ne. Wannan bafulatanar dai ta ɗauko man shanu, haka yana da daraja, yana da tsada, nibbam na iko. In ta zo bakin gari sai ta samu irin ayaba ɗin na yara 'yan mata masu sai da ayaba, sai ta sai na 200, 300, sai ta shiga lungu, sai ta ɓare wannan ayaban, sai ta samu ludayinta, sai ta gauraya, ta gauraya, ta gauraya, sai ta ɗebo man shanun, sai ta zuba, sai ta gauraya, ta gauraya, ta cakuɗa shi, sai ta daɗa kwasowa, sai ga man shanun ya zama cikin ƙwarya. Shi rabi ayaba ne, rabi man shanu. Ha'inci, cin amana, ɗan garuwa. Ko in tsaya a haka dai kawai a ƙyale su ko? To ai na ji wani ya ce to subhanallah. Da muna yara, ɗan garuwa da mai garwar ruwa ne. Lokacin ana da wadata, man gyaɗa garwa garwa ake kawo shi. Yanzu ko ya fi ƙarfin mutane wallahi. Garwa za ga farar garwa mai kyau, zai a juye mai, lokacin akwai rufin asiri. Amma yanzu ina, man gyaɗa ya zama wahala. To wannan garwar ruwan ta man gyaɗa, ka siyo man gyaɗa daga Turai, an kawo shi tirela tirela, mota mota. Garwan nan normal, ka gani man gyaɗa fa, duba tsadar man gyaɗa. Amma wallahi idan ɗan garuwa ya sayi garwan nan, sai ya je ya samu itace ko wani abu, sai ya juya garwar, a yi ta dukan gindinta, pap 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 pap, tana burmawa, sai ta burma. Wai ka san me? In ta burma ai ba za ta ɗauki ruwa da yawa ba, ta yi tudu haka. Sannan sai a samu gefenta, sai a dake ta pap pap pap, sai ta matse. Sai a zo nan gefen ma a daddake garwar pap pap, sai ta ɗan matsewa. Nan ma sai a daka pap pap pap, sai a ta matse. Duk inda ka garwar ɗan garuwa, to cikinta a ɗakale yake. Sai je a rijiya fata Allah zai ɗebi ruwan, ya zuba ruwan Allah ko ya zuba ruwan bohol, ya zo ya sayar maka, ya juye maka. Kana tsammanin garwa guda ne, sai ka samu bai fi rabin garwa ba. Wannan in ma ya cika kenan. To yanzu babu garwa, sai irin robobin can, waɗancan kun gansu? To su ma akwai harka da ake. Kun san me ake yi? Wuta ake hurawa. Idan aka hura wuta, in sun so su yi ha'inci, ina faɗa ne don wa'azi ba don wani ya koya ba, sai mutum ya ɗora ta akan wuta, yana lailaya ta haka, yana matse ta. In ta ɗan laushi, yana ɗan matse ta, yana lailaya ta haka, yana matse ta, yana lailaya, yana matsewa. In ya matse ta, ya matse ta, to za ta ragu. Ka duba, ruwa ne fa zai ɗura shi a kura, a amalanke zai turo ruwan nan, amma wallahi sai ya cuce ka. Yaya za a yi mu zauna lafiya? Yaya za a yi ba za mu samu shugabannin da za su yi ta azabtar da mu ba? To haka ake ta yi a cikin komai. Mai suga, mai shago, in ya je ya siyo suga, zai ɗaura maka suga na sayarwa. In ya zo ledar, in ya buɗe ta, ha, sai ya hura da baki fu, sai ya ɗan zuba suga, sai ya haka haka, sai ya ɗaure, sai ya ganta ɓul.
Amma wallahi da ka je ka kwance sugar kana fasawa sai ga iska ta fita haka. Kuma ba laifin su ba ne ba, ba fa su kaɗai ba ne ba. Kwanan nan a cikin azumin nan na buɗe wani gwangwanin madara irin Peak Milk ɗin nan, ko Bournvita ko Milo. Wallahi azimu malam, da kaɗai ya fi rabi. Ka ga dai wannan kamfani ne ko? Da gwangwanin madara in ka siye shi zaka ji shi condensed a cike, in ka girgiza ma zaka ji ya girgiza. Amma yanzu in ka girgiza ka ji shafal shafal shafal, da ka buɗe kana yayewa in ka leƙo shi sai ka ga bai fi rabi ba. Ha'inci. Roba ta mai, ta man shafawa da zaka saya roba, kai ka ɗauka a cike take ko? Inda zaka buɗe kanta ka leƙa man shafawa irin mai kama da ruwa ɗin nan, an gane ko? Lotion, wallahi sai ka ga bai fi rabi ba. To ina za mu je? Shi yasa shi ma shugaban idan ka zaɓe shi kana tsammanin zai maka adalci, zai maka aiki, yanda kake yin nan haka shi ma zai maka dungushen. To malam, mutum ne ka ɗauke shi ya zo gona ya maka noma, kun yi ciniki, nawa za ka nome min gona nan? 35,000 zan nome maka alaji. Yaushe za ka gama? Ka bani kwana 3. In Allah ya soya da in ya zo sai ya haɗa baki da shi da abokanan aikinsa, ana nomewa ana binne ciyawa kawai, da ya ja fi wannan ƙasar kawai sai ta binne sai wuce fi fi. Wallahi wani kayi da shi zai maka rage masararka 5, 6, 7, 8, ka ce a mai da ita bibbiyu uku uku. Wallahi tallahi idan ya zo da fartanya yake rage ta kaf, wajen ragewa kaf sai ya sare gindinta kawai sai ya dasa ma ita. Bayan ya gama maka noma kwana 2 duk sai ga masararka ta mutu. Mai ragen fartanya kenan. To akwai wanda kuma mugu ne, in ya zo manyan yake cirewa sai ya bar maka ƙananan. Kana da masara ƙwaya 5, 6, ka ce amma rage, ai ka'idan an zo za a yi rage, wanne ya kamata a cire? Ba ƙanana ba? To wallahi shi saboda mugunta idan ya zo manyan ciki kawai duk wanda hannunsa ya kai kawai pap sai ya cire su, sai ya bar maka ƙanana. Sai ka zo ka ga manya-manyan masaranka a kwance, ƙananan kuma ga su, kai ta zuba taki ta ƙi ta tashi, saboda daman ba ta da lafiya. Waye yake wannan? Shugaba ne yake yi? Talaka ne yake yi. Ni wannan maganar ni ɗin na amin a gona ta ni, kuma a gabana ake noman, ina bi ina gani. Na ta zage-zage ƙwarai kuwa, na ce wallahi ba zan biya wannan noman ba. Ka ga duba fa, wai ba wai bana nan ba, ina nan. Ana akar makalla, akar makalla, ai yanzu a gama, fa fa fa, an rufe ciyawa kawai. Kana zuwa gobe sai dai kaga ciyawa ta sha iska ta ɗaga kanta, ashe ba noma ba ne ba. Dan Allah ba haka ake yi ba. So ɗabi'an mu bai da kyau. Yanzu man gyaɗa malam, kafin ka samu man gyaɗa original za ka daɗe. Wani kana sayan sa kana sawa a hanci za ka ji wani ɗoyi. Na taɓa sayan wani man gyaɗa, na je ina amfani da shi, aka juye ana amfani da shi, kawai sai muga ya zama kamar kananzir. Ana amfani da shi kawai sai ka ji warin wani abu kamar kananzir kamar mai. Na ta faɗa sai wani ya ce malam ai ba ai abubuwa suke zubawa yanzu man gyaɗan ai ba irin na da ba ne da ka sani. Ai haɗe haɗe ake da 'ya'yan kuka da wani guna da wani waye, duk in an zo markaɗawa duk abin da in ya zo zai ba da mai, ko nim ɗin nan ne in dai zai ba da mai, in dai zai yi alamar maiko, to kawai za a haɗa shi ne a niƙe shi kawai. Ba dai mai kake so ka gani ba, to ga mai nan ka je ka sha. Idan abun mashin ka je siya safaya part, akwai original akwai mara kyau. Idan na mota ka je siya akwai original akwai mara kyau. Idan yadi ka je siya ka gan shi a leda yana kyalkyali, shadda ce tana kyalkyali, kana murnar ka abu nan. Ka je an ɗinka ma ka fita idi da ita ka yi sallah, da ta ɗan yi datti kana zuwa kana sa ta a bokiti sai ka neme ta ka rasa, ta yi ƙar. Ashe daman iska ce, staci ne kawai aka yi mata. Kana wankewa sai ga in ka takura mata ma fa yagewa za ta yi. Wani ya sai sabon kaya an mai ɗinki, yana zama a wani guri, daga yunƙurawa kawai sai ji ɓar, ya duba ya ga ba kusa ne ta kama masa ba komai ba.
Yaya aka yi mai yaga? Yadin ne matacce dama. Ba wani abu original sai kaɗan. Yanzu wannan wayar da kake gani, kaga wayar nan? Wallahi za ka iya zuwa ka je ka cire naira 500,000, 600, 700. Kaga wannan kuɗin a ƙauye ta ishe ka kai aure ko? A da ne ko? Ai auren ruka ma? A do Allah fa. To, ku ce ko mutum ya dan kewaye nan garin ne, kaga wani ya ce ɗiɗon ma, a ɓangare ɗiɗon ma ko? Da 500 ɗin. Biyu, Allahu akbar kai. Ashe kuna cikin ni'ima malam. La ilaha illallah. To wala bai kai wannan 500 ɗin, bai kai kuɗin wayar da wani yake sa aljihu ba. Yanzu wannan wayar da yawa mutane suna riƙe naira miliyan 1, wayan naira miliyan 1, kuma ringin ɗinta ɗaya da irin taka. Kuma magana dai iri ɗaya ne, in an yi magana za ka ji kai ma mai ta 3,000. Amma tun da mun zaɓi ƙarya, ƙarya za mu yi, Allah ya jarabe mu da ƙarya. To abin da nake so gane, wallahi malam, mutanenmu yanzu sun iya ƙwarewa. Kaga wayoyin nan yawanci daga ƙasashen waje ake yin su. Wallahi malam, mutanenmu sai samu kes ɗin wannan wayar tsohuwa, sai a je a tsohuwarta wadda ta mutu, sai a je a yi mata taɓe-taɓe, sai a ɓare rigarta, sai a sa mata tabuwa, a ɓare fuskan nan, sai a sa sabo, sai a ɗauko sabon kwali, sai a liƙe ta da leda, sai a zura ta, sai a sa maka stamfi da komai da wani abu a liƙe, a baka ka zo ku ta tafka ciniki. Wallahi malam sai ka saye ta. Tsautsayi ya sa wani ciwon nata ya tashi, idan kan je an buɗe ta sai ka tarar da tsohuwar waya ce a cikin sabuwar riga. Har waya da kuke saya a kasuwa, wallahi ba garanti ce a sabuwa ka saya, ba ka da tabbas. Saboda mutanenmu sun iya ha'inci, sun iya cin amana, sun iya yaudara, sun iya zamba cikin aminci. Yanzu da muna yara, slippers na sani, slippers masu tudu ne, irin slippers da ake sa kuma tudu ya kai haka. Wallahi sai ka shekara 5 kana sa slippers. Har ma in mutum yana da nauyi kaga ya danne shi ya sauka ƙasa ko? Akwai ma wanda ake ma duk da za ka sa shi ma ba za ka iya danne shi ba. Amma yanzu ka je ka duba slippers ɗin yanzu, yanda ka san balon-balon ne aka hura mai iska. Kana sa shi sati ɗaya sati biyu za ga ya lakuɓe kuma ya tsinke saboda ha'inci. Komai fa yanzu ya zama ha'inci ake. To ƴan uwana musulmi, idan muna so mu samu zaman lafiya, mu ji daɗin rayuwa, hankalin mu ya kwanta, to mu riƙe gaskiya. Kuma duk abin da yake na rashin gaskiya ne, ko a noma, ko a kiwo, ko a aiki, ko a mu'amala, to kar ka yi ha'inci. Ka yi ƙoƙari ka kamanta gaskiya. Ko da wani ya cuce ka, kar ka ce za ka rama da cuta, kar ka yi. Ko wani ya yaudare ka, kai kar ka ce za ka yaudare shi a haka ɗin. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman Allah ya fi mana. Na yi minti 55, awa ɗaya saura minti 5. To kun san Ingila taku tana da nisa. Kafin mu koma sai ku ga watakila magariba ta yi, ko mu yi ta kokawa da dibino a cikin dajin nan. To za mu ɗan dakata, amma zan ba da daman tambayoyi, sai a ɗaga hannu a yi tambaya. Ranka daɗe, muna maka gaisuwa da fatan alheri. Ka girmama mu, Allah ya girmama ka. Ka mutunta mu, Allah kuma ya mutunta ka. Za mu baka dama za ka yi magana insha Allah, a sa mana albarka insha Allah tabaraka wa ta'ala. Masu tambayoyi sai ku shirya tambayoyinku. Na'am malam.